Da ya gabata wancan mun ce zikirin Allah jama'atan, wannan kuma za mu tattauna akan zikirin Allah generally. Musamman za mu fi fuskantar zikirin da muka fi yawaita yi, istighfari, salati da la ilaha illallah. Wannan zikirwara guda uku, menene fa'idan kowanne da tasirin kowanne wurin karya kasawa ta zuciya da kuma tausasa zuciya da wankin zuciya da tura mutum zuwa ga Allah da nisantar da shi da duniya? Wannan shine ainihin abin da za mu ɗaura a matsayin kamar shimfiɗa ta ƙarshe nake ji insha Allah. Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu ya gaya mana a hadisi, kafin mu je ga hadisin, ayar Qur'ani ta gaya mana cewa zikirin Allah ne kaɗai ke natsar da zukatan muminai da ma waɗanda ba mumine ba. Lazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ko ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ta'ala yake cewa muminai da suka yi imani da Allah, zikirin Allah ne kaɗai ke natsar da zukatansu. To duniya ta ji, wanda ma ba muminan ba suna son zama muminan, to zikirin Allah za su riƙe dan zuciyarsu ta nutsu, in ji Allah madaukakin sarki. Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu ya ƙara mana cewa innal qalba yasda kama yasda al hadida wa inna jila'uha zikrullah. Shugaba alaihi salatu wasallam yake cewa lalle zuciya tana tsatsa kamar yadda ƙarfi yake yin tsatsa. Sai manzo Allah yake cewa jila, wato ku kunna wutan wajen nan ya dan rage waɗannan, a rage na cikin guda biyu, ko in kuma a rage wala a samu haske ba. Yawwa, eh, rage guda ɗaya, rage na tsakiyan. A yawwa. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa zuciya yana tsatsa kamar yadda ƙarfe yake tsatsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa jila'ul qalb, ai ba za su daina ba, in kuma aka kashe ba haske, in aka kashe ba mu da haske kuma kuna kawai. Allah kyauta, su ma sun zo sun zikiri kuna duka. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fa inna jila'uha zikrullah, abin da ke cire tsatsan zuciya shine zikirin Allah, in ji Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko waɗannan hadisi, wannan ayan da wannan hadisin muka riƙe zai haska mana tasirin zikirin Allah wurin goge kasawa ko datti ko tsatsa zuciya. Da Allah yaran can idan wasa za su duk su fita waje da Allah, dukkan je duk su je waje, kar kuma su dame mu da ihu a wajen nan. Malamu Muhammad Rasulullahi ya gaya mana tasirin zuciya wurin gyaruwar ɗan adam ko rashin gyaruwa tasa. Alayhi salatu wasalam ya ce mana akwai tsoka a cikin mutum, tsokar da in ta gyara mutum ya gyaru, in ta ɓaci mutum ya ɓaci. Wannan tsoka ta ce zuciya, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba tare da jaye-jaye da yawa ba, za mu je kai tsaye wurin ɗaukan ko hadisai biyu kacal a kowane ɓangare. Hadisi biyu akan abin da ya shafi istighfari, hadisi biyu akan abin da ya shafi salati ga Maulana Rasulullahi, hadisi biyu akan abin da ya shafi ainihin la ilaha illallah, waɗanda suke da munasaba, mana suke da alaƙa da gyaran zuciya kai tsaye. Na ga abin da za mu taƙaita kenan, saboda in mu ce za mu bi da yawa ainihin abin ba zai kai mana ba. Allah subhanahu wataala a matakin farko a cikin Alƙur'ani mai girma ya gaya mana ainihin wata aya mai girma waɗanda take nuna mana cewa Allah ya ɗauki alƙawari, har ma kafin Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa ayan sai da ya mata kirari, ya ce anzalallahu amanataini li ummati. Allah ta'ala ya saukar da amanona guda biyu ga al'ummata. Amana na farko sai kawo wannan ayan, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Amana ta farko Allah ta'ala yake cewa Allah ba zai ma al'ummar Annaba azaba ba matuƙar yana cikin su. Wannan Allah ba mutanen Makka amsa ne lokacin da suke ta cewa a kawo azaba, a kawo azaba, a kawo azaba. Allah ta'ala yake cewa ina, ai matuƙar manzo Allah na Makka ba za a yi musu azaba ba. Bayan manzo Allah ya koma Madina sai suka ce to dan me yanzu ba za a kawo azaban ba? Sai Allah ta'ala sai ba su amsa ta biyu, wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Matukar akwai sauran mu'mine ba su hijira ba, sun ba Annabi Madina ba, suna nan a Makka suna istighfari, to matuƙar bayin Allah na istighfari Allah ba zai musu azaba ba. Sai kasance amana ta farko tana nuna a zahiri kamar idan shugaba alaihi salatu wasallam ya yi wafati to kamar ta yanki. Amma amana ta biyu sai take nuna mana har ila yawmul qiyamati, ila busan qaho, wannan amana tana. Sai Annabi yake cewa fa iza madaitu taraktu fikum al istighfara ila yawmi yub'athun. Annabi yake cewa idan na yi wafati to na bar muku amanan istighfari har zuwa busan qaho, har zuwa tashi alkiyama.
Ma'ana matuƙar muna istighfari, Allah ya alƙawarin ba zai saukar mana da azaba, narkon azaba irin na waɗanda ya al'ummarmu da suka gabata ba. Wannan yana nuna tasiri da ƙarfin istighfari wurin dakatar da azaba da wurin ɗauke bala'o'a irin na mutanen da suka gabata. Akwai fa'amtana alaihim hijaratan min sijil ko akwai tarmihim bi hijaratin min sijil, akwai waje anna aliha safilaha ko akwai fadandama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha da sauransu, wa arsalna alaihim riqal aqim, ga sunan akwai sakhara alaihim saɓa layalin fatalal qawma fiha ka'annaha nakhlan khawiya fatalal qawma fiha sar'an ka'annaha, haka ne ko ka'annahum a'jazu nakhlan khawiya. Duk wannan siffan azaba ne Allah ta'ala ya ta gaya mana a cikin Alkurani mai girma da sauransu. Mutanen Lutu, mutanen Nuhu, mutanen ainihin Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Musa da aka halakar da su da ruwa, mutanen ainihin Abarhata da aka musu ruwan duwatsu daga sama, mutanen gasu nan duka, mutanen Salihu da mutanen ainihin Annabi Hudu da aka kife su aka dandame su gabaki ɗaya, waɗancan kuma aka aiko musu da iska ta fata-fata ta mutsu-mutsu da su gabaki ɗaya. To wannan shine amanar abin da Allah ta'ala ba zai mana ba matakar muna istighfari, in ji Maulana Rasulullahi yana tabbatar da faɗin Allah madaukakin sarki. Wannan yana ishara zuwa ga me? Cewa mai riko da istighfari, riko da istighfari zai ɗauke mana waɗannan azaboba masu muni waɗanda suke halaka baya da bayan baya gaba ɗaya. Allah ka tsare mu albarka manzo Allah. Ko ba komai wannan yana nuna mana cewa tariƙar Maulana Abul Abbas Tijani radiyallahu anhu ɗaya ce daga cikin waɗannan amanona a doron ƙasa saboda sanya ma ƴaƴanta yawan istighfari. Saboda haka Allah ka bar mu akai yawan ta istighfari da farma Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Muhammad Rasulullahi yana faɗi a cikin hadisi da Imam Tirmidhi ya rawaita, yake cewa Ibn Adama innaka ma azanabat ma innaka ma da'autani, ya kai ɗan adam matuƙar ka kira ni warajautani kuma ka kwaɗaici gafara daga gare ni, gafartu laka ma bika wala ubali, zan gafarta maka duk abin da ka aikata na zunubai, ban damu ba, in ji Allah madaukakin sarki. Wani hadisi yana isharantar da mu da cewa duk zunuban da muka aikata da duk abin da muka aikata ma Allah madaukakin sarki, idan muka kira Allah muka ce Allah astaghfirullah, Allah muna neman gafaranka, Allah ce zai gafarta mana zunuban, bai damu ba. To dan menene Allah ya bamu wannan amsar kuma sai koko ya bamu wannan bonanza, ya bamu wannan bonus, ya bamu wannan sata amsa leakage, kuma sai mu tsaya muna ta wasa, muna ta wasa, muna ta wasa? Bai kamata kai wasa da lazimin ka safe da yamma ba, bai kamata kai wasa da wazifar ka ba, ba don komai ba saboda baka san lokacin da zaka mutu ba. Saboda ya kamata mu kula da wannan hadisi. Wannan hadisi ana da girman daraja sosai wurin nuna yalwan gafara Allah da yalwan rahama tasa. Shi yana jira kadai kawai ka roƙe shi ne, shi kuma ya ce ya maka gafara. Allah ka sanya mu daga cikin masu wata istifari albarka manzo Allah. Allah ƙara cewa ibn Adama law balagat zunubaka ana as-sama, ainihin da zai zunubanka zai rufe sansanin sama, duk wannan sararin saman da muke gani, da a ce zunubanka zai rufe ta gabaki ɗaya saboda yawan zunuban gabaki ɗaya. Su malaki ta ni, sannan ainihin sun masakfarta ni gafarto laka, sannan ka nemi gafara na, ka ce Allah ka gafarta min, Allah ta'ala ya ce wallahi zan maka gafara. Haka Allah ta'ala ya ce wala ubali, Allah ya ce ban damu ba dan na maka gafara, bai rage ni da komai a cikin yalwan fadlata da yalwan rahamata ba, in ji Allah madaukakin sarki. Allah kai mana gafara albarka manzo Allah. Ya kara cewa ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khadaya thumma laqitani la tushrik bi la ataituka biha maghfiratan. Ya kai dan adam, da za ka zo min da yawan tsakon kwanin ƙasa gaba ɗaya, rairayin ƙasa da yawan ƙasan duniya a matsayin zunubanka, amma sai aka yi dace ka mutu ba kai shirka da ni ba, kawai dai zunzurutun zunubai ne ka cakwakiya ce da yawa ka tafka. Allah subhanahu wataala ya ce wallahi zan zo maka da gafara kamar yawan adadin ƙasan in gafarta maka gaba ki da, saboda yawan gafaran Allah madaukakin sarki. Wani hadisi na daga cikin hadisan da suke nuna mana darajar istighfari da kuma fadla tasa da kuma ainihin kwadaitarwan Allah madaukakin sarki da kuma kwadaitarwan Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akan ainihin yawatan istighfari saboda in samu gafara Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ka gafarta mana alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi da yake nan wanda muka karanta wanda yake da alaka da yalwan gafaran Allah da yana neman ma mu nemi gafaran mu kuma na ta ma Allah yanga.
Ko muna ta mishi yanga, ka zo ma ka ɗan yi lazumin kana ta wani jan aji, ko ka ɗan yi wazifan kana ta wani, sai ka gama walan keluwanka, ka gama nan, ka gama nan, sai ana jawhara ta tsakiya ko ta ƙarshe, sai ka zo wani u u u u, shikenan, wai ka dai samu. Kaga wannan ba daidai bane. Ka tsaya kai lazumin a natse, sai wani cip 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 cip, wani jan carbi kake kamar caccakan ainihin tsuntsu. Wake ka kosa, har akwai masu ma shar loriya, wani shar shar, ana wani jan carbi shar shar, wai kuma lazimi ake. Wannan ba daidai bane. Ka tsaya a natse, ka ji kankanci wa kanka, ka ga girman jalala Allah madaukakin sarki, ka hararo zunubanka da ka aikata, ka gano cewa in fa kai yadda ka sadu da Allah a haka ba a samu sasanci ba, za fa a samu matsala, dan Allah zai cikin wuta da kai. Allah ka tsare mu. So da ka zo ka kwafiye gaban Allah, ka marerece, kana neman gafara tasa. Wannan shine siffar da ya kamata ka ɗauka lokacin da kake karanta istighfari. Kana karanta ta ƙwaya ƙwaya, kana tunano zunubanka da kuma yalwar gafara Allah da kuma yawanta zai gafarta maka. Kana tuno kaskancinka gaban Allah, kana tuno girman Allah madaukakin sarki da yalwar rahama ta sa akan zai maka rahama. To matuƙar kana karanta istighfari da wannan sifa, to ba za ka danga kwana da zunubi ba, in ji Annabi Muhammadu. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda ba su kwana da zunubi, farmasu na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai hadisi ɗaya wanda za mu cika wannan babin da shi, ko in ce wannan nukutar da shi, shine hadisin da ke alaka istighfarin da ke da alaka da gyaran zuciya, ko hadisin da ke nuna alakar istighfari da gyaran zuciya. An karɓo hadisi daga Imam Tirmidhi, daga Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun ce daga Abu Huraira yake cewa Maulana Muhammad Rasulullahi ya ce, innal abda idza akhda khadi'atan nuqtat fi qalbi nuqtatan sauda. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa kaga dan adam idan ya aikata kuskure, ma'ana zunubi kenan, za a ɗiga bakin ɗigo ɗis a cikin zuciyarsa. Wannan hadisin da kyau da Allah, ka kaddara zuciyarka faran takarda ce farasol, na fata mun gane. Ita shi kuma zunubi bakin fenti ne, baki ɗis, baki wulik. Abinda ake ɗiga zunubin da shi, shi kuma kaman kan allura. Ka kaddara haka. Yanzu annabi yana gaya mana cewa a wannan faran takardar zuciyar taka, idan ka ɗauko tsinken allura ka ɗono bakin ainihin tawadiya ko bakin fenti ka ɗiga akan wannan farin takardar, za a ga alama ko ba za a gani ba? Za a gani. To wannan shine kwatankwacin abin da kake idan ka aikata zunubi, kwatankwacin abin da ke faruwa da zuciyarka kenan. Da Allah, idan ko kuma ka kaddara zuciyar da matsayin gilashi ko gilashin madubi. Gilashi kala biyu ne, akwai madubi akwai ba madubi ba ko? To ka kaddara gilashin madubi, sai ka ɗauko ainihin wannan fentin ko wannan baƙin fentin, ka ɗono da tawada ko da tsinke ko da allura, ka ɗisa ɗis akan madubi. Da Allah, madubin nan zai ƙara haske ko zai disashe? Idan ya ɗugu ɗugu ɗuk da yawa, an ka duba idan ka za ka gani? To haka zuciyarka take idan kana ta mata zunubi zunubi zunubi, to maimakon ka ga aikin banza dan ka nisance shi, ka hango aikin kirki saboda haskenta dan ka gaggawan aikata shi, to haka za a share hasken zuciyar gaba ki ɗaya, ba abin da za ta gano maka na banza ko na muni, sai ka zama durum ma durum, ko sai ka zama summun bukumu umyun fahum la yarjun. Sai a shafe zuciyar gaba ɗaya, a shafe haskenta. Wannan shi ne kwatancen da shugaba alaihi salatu wassalam yake mana. Saboda haka idan mutum ya zunubi, za a ɗaga wannan bakin da tiɗis a cikin zuciyarsa. To shikenan babu wankewa. Annabi sai ce a'a, fa in huwa istaghfara wa taba suqilat qalbahu. Amma in ya istighfari ya kuma tuba, istighfari daban kenan, tuba daban. Istighfari shine kace astaghfirullah alazim, Allah ina neman gafaranka akan wannan kuskuren da na aikata. Tuba kuma shine Allah ba zan ƙara ba, ninyan ba zan ƙara ba, shine tuba. Na fata mun gane ko? Ko yaro ne kana dukan shi zai ce baba na tuba ba zan ƙara ba. In yace ba zai ce na tuba, na tuba zan ƙara ba. Kaga kenan ko yaro ma ya san sharaɗin tuba. Amma ya me yasa babba bai sani ba? In yayi kuma sai ya ƙara, in yayi kuma sai ya ƙara, in yayi sai ya ƙara. Tuban mazuru ko? Jawabu shi. Allah ka kare mu da tuban mazuru. Isa ake cewa kai tobatan nasuha, tuba zaran bunu. Tuba idan ka zara kanka daga zunubi ba za ka ƙara koma ba, shine tobatan nasuha. Me yasa aka yi Bahaushe ke cewa tuba zaren bunu? Ka taba ganin wanda ya zara? Mun san ma bunun kuwa?
Ka san akwai yara 'yan bana bakwai ko ba haka wani? Amma kowa san bunu a nan? Ka san bunu? Akwai a garinku? Ka san bunu? Masha Allah. Ashe duk ma ashe kowa tsoho ne ma ashe. Ka taba ganin an zaro bunu kuma an cusa ya koma kowane ya koma inda yake daidai? Ka taba gani? To irin wannan tuba ake so ka yi. Wai in ka zaru daga barin zunubi kamar yadda aka zaro wannan tsinkayen bunu ko ciyawar bunu, to yanda bunun nan ba zai koma kowane daidai ba, haka ba za ka ƙara koma wannan zunubin ba har abada. Shine wani ta Allah ya tuba ila zambi, ai wani ta Allah ya ila zambi fi ma baqi alaihi min umrihi, ko kai niyyar ba za ka ƙara koma zuwa ga wannan zunubin ba har zuwa ƙarshen rayuwarka. Wannan shine tawbatan nasuhatan, ma'ana tuba zaren bunu. Irin wannan tuban shi ake buƙata kai. Shine Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in huwa istaghfara wa taba suqilat qalbahu. Idan mutum ya istighfari kuma ya tuba, sai a kankare wannan bakin. Nan akwai wani magana abin lura. To in ka tuba, in kai istighfari baka tuba ba fa, ya kenan? Wa zai gama abin da zai faru? Annabi sharadi nawa ya hada? Biyu, istighfari da menene? Da tuba. To in kai istighfari baka tuba ba fa, me kenan? Wa zai gaya mun? To ba sassaƙe ba kankarewa za a yi ba, gogewa za a yi. Idan kai istighfari, zunubin ne za a share, amma dattin yana nan. Wani shine bambancin tuba da istighfari. In ka istighfari, zunubin dama a rubuta ko ba a rubuta ba, to za a fasa rubuta zunubin, domin rubuta zunubin daban, dattin da zai dankare a cikin zuciya daban. To za a share zunubin, amma dattin yana nan. In ka istighfari an share zunubi ka kuma tuba, to an kankare dattin, zuciyarka ta kuma ya take farasol yadda take ainihin kafin wannan lokaci. To in kuma mutum ya tuba bai istighfari ba fa, sai malamai suka ce a tawbata ammu min al istighfar, tuba ya fi gamewa akan istighfari. Saboda tuba yana ɗaukan ma'anar istighfari haɗe da tuban, amma istighfari baya ɗaukan ma'anar tuba. In ka istighfari ana buƙatar sai ka tuba sannan za ku daidaita da Allah, in kana so ka samu tsarkin zuciya. Allah mun fahimci wannan da kyau ko? Laman taba wa amana wa amila amalan salihan, zaka ji sai wanda ya tuba, ma'ana tuba ya bari kwata kwata ba zai kara ba, kuma yi imani da Allah sannan ya aiki na gari. Fa ulaika yubaddilu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahima. Kenan idan mutum ya tuba, ashe bonanza ma ake masa. Barka ji bonanzan, yanzu ka yi zunubi 100, sai ka istighfari aka share zunubai 100, sai ka tuba aka goge dattin zunubi 100. To ka sabon da Allah ta'ala zai maka? Kana yin aiki na gari mai kyau, to kuma za a mai da zunubi 100 ya koma lada 1000. Saboda Allah ya hasanatin ya ce kowace hasana guda ɗaya lada 10 ne. To za a baka kowane zunubi ɗaya hasana ɗaya, kowane zunubi ɗaya hasana ɗaya, kowane zunubi ɗaya hasana ɗaya. Kaga za a baka lada ɗaya, zunubi 100 kai, kaga hasana 100, hasana 100 lada nawa? Lada 1000. Amma me wa yake samun wannan? Mai tuba, ba mai istighfari ba. Shi mai istighfari kawai an goge zunubi ne kadai shikenan, amma ba za a juya masu zunubai su koma bonanza ba, ba za a yi masa haka ba. Sannan ba za a share masa dattin zuciya ba, yana nan a cikin zuciyarsa. Dalili saboda bai yi sharaɗin da ake buƙata har da za a goge wannan dattin. Allah ka tsare mu albarkar manzo Allah. To ya kenan idan bayan ya tuba ya yi istighfari an share kuma sai ya ƙara? Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa wa in ada zida, amma fa in ya ƙara ƙarawa, ma'ana ya tuban mazuru kenan, to zida sai a ƙara ɗiga wannan baƙin dattin. Na fata muna ganewa. Zida fiha, zai a ƙara mata, ƙara mata wannan dattin, a ƙara ɗiga masa. Allah ka tsare mu. Hatta ta'alluwa qalbahu, har zuciyarsa, ko hatta ta'allaqu qalbahu, ya danganta ko rawi kala biyu, har zuciyarsa ta makance ko ta disa shi. Yanzu ka kaddara yana ta zunubi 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 zunubi, ba kuma niyyar tuba, yana da istighfari amma ba tuba, ba tuba, ba tuba, ba tuba. Zunubin da yake yi istighfarin yana rage ma zunubin fawa ne, yana rage mishi fawa ne, yana rage mai fawa ne. Kwatankwacin sa, kwatankwacin kai girki ne da tukunya ta baka kiran ta ɗauki datti da bakin mandako, kuma tukunyan nan fara ce. Idan kana so ka goge da Allah da ordinary soso zaka goge ta koma farasol, koko da soson ƙarfe.
To kai yanzu kana gogewa da sosan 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 dallab ne. Eh, subul subul, soso da sabulu da kumfa, ful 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 ful. Saboda haka baki na nan dankare. Idan kana so baki ya fita kal, to samu sosan waya, sosan ƙarfe, shine zaka mata kekau kokau ko dalla. Da gurzawan sosan waya da na ƙarfe da gurzawan sosan dallab, wanne ake ta karkarewa? Na ƙarfe ko? To ai shine tuba, sai ka ta karkare, sai ka dage da ƙarfin tsaye ake tuba. Yaƙi da zuciya ne, tashin hankali ne, bala'i ne. Eh, sai ka ta karkare, ka danna kan shedan, ka danna kan nafsu, ka take, ka murje, ka gurje, sannan ne ake iya wannan mukamin. Kuma a ƙa'idar tafiyan sufanci ma wai shine taka kafa na farko a cikin takon kafa kamar biliyan 100, to shine na farko. Wani baka fara tuba ma, ina ma ba a saka a sahun dai, muna nan dai, muna nan, muna nan dai masoya, shikenan. Amma da har yanzu dai wai ka zama layin sufaye, a baka ma isa a kira ka almajirin sufaye ba tukuna, so da baka ma sa kafan tafiyar ba tukuna, baka fara ba, kana nan dai yi ta jan lazumin ka, yi ta jan wazifar gare, ana nan dai, ana nan dai, jiya yau, ko ba haka ba ne? Jika jika wankin yara, ko ba haka ba? To kula ana nan ne, zuciya jika jika, yau fari gobe tsimma, yau ka bari gobe ka ko, yau ka bari gobe ka koma. Da Allah ba ko haka yake ba? Yawancin mu haka muke. Me dalili? Babu tuba ne. Shikenan, kana tuba yau, alƙur'ani sai ka ji yau wunin yau gaba ɗaya sai ka ji ka canza. Gobe zaka ji kafi yau, jibi zaka ji kafi gobe, gata zaka ji kafi jibi, haka kullun zaka ji tafiya, kullun kana samun muraqaba, kana sa ƙara samun kusanci da Allah. Da Allah ko wanda yake jin haka tafiyarsa? Tambaya nake, akwai wanda yake jin haka tafiyarsa? To binciki kansa. Na kaman kuna jin gulma, ko ba ga wani ba ku iya faɗa. Gaskiya ne, in ba mu gaya mu junan mu gaskiya ba, ba wanda zai gaya mana, ko ba haka ba ne? Muna neman gyarawa ne, ko ba haka ba? Wannan shine magana. Kowa dan zaƙin zunubin da yake ji bai jin yaniyan zai daina. Ko da dan chatin nan da yan mata da ake a waya, mutum bai jin zai daina. Yanzu ya kosa ne ma ya sallah, ya je kawai kwanta, ya ga da ya shi kiki, ya ɗauki waya ci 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 awa 3, ko carbi ɗaya bai ja ba, amma zai awa 3 a waya. Ya sai fawa bank, ya sai wane ne, in yi ta yi luhu za ta mutu, ya turbuɗa mata wuta, wai kar ta mutu. Haka za a ta fama ya kai kusan tsakiyar dare yana chatting, ba istighfari ɗaya, ba salata annabi ɗaya, ba halala da ballantana a tashi a ina filfilu, balle a tashi a ɗauko ƙur'ani a ta suburbuɗawa. Duk waya ta lalata mu, gashi nan kowa zama lalataccen ƙarfi da yaji. Duk mun daina kiyamul lalle, mun daina abubuwa, shikenan kowa zama dan waya, dan waya, dan social media, kowa malam. Yanzu shi sai sun nano fatawa, shi ma malam. Gashi nan ana ta fama, ana ta kowa ya zama gidan rigiman addini. Allah ka tsare mu albarkan manzo Allah. So da haka Maulana Muhammad Rasulullahi yake cewa mutum zai ta zunubi har zuciyarsa ta makanci. Tafi huwa ranul ladhi yaqulu Allah fi dhikri al-azizi kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Annabi alayhi salatu wasallam yake cewa wannan shine arran, wannan yanan dattin da Allah ta'ala faɗa a cikin littafi, a cikin Alqur'ani, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abin da suke aikatawa na zunubin nan ya riga ya disa shi hasken zuciyarsu gaba ɗaya, ya yi yana a zuciyarsu. Yanzu ba sa ganin haske, ba sa ganin imani, ba sa ganin kyau, ba za su taɓa zama mutanen kirki ba. Wannan shine hatsarin zunubi babu tuba, yan uwa. Istighfari zai ta maka shara ne, amma ba zai goge tushen dattin ba. Shi kuma tuba shi zai kankare dattin zuciyarka ta koma farafes. Allah ka samu daga cikin masu tuba albarkar sayyidina Rasulullahi. Saboda haka yan uwa, wannan hadisi na da matuƙar tasiri. Ni na kan ma ba za mu iya wucewa ya na salatin ba, kaman ga lokacin sallatin karo mu tsaya nan din kawai, ma daura daga inda muka tsaya sati na sama. Yanzu mu tsaya iya nan din. Ƙarin bayani akan nan, to shi ake tuban nan ne ko shine abin da ya kamata mu karasa, ko ba ka ba ne? Ya ake tuba? To farko dai, kafin ka tuban ya kamata ka gano me kake yi, ko? To ana yin haka ne da abubuwa guda huɗu. Akwai abin da ake kira musharada. Ku ji wannan magana da kyau, tana da muhimmanci. Bayan musharada, sannan sai muhasabatul anfasi, sannan sai muqraqaba, sannan sai muhasaba. Abubuwa guda nawa kenan? Waɗannan su ne abubuwan da ake sa a matakan tuba. Ne musharada? Yau da daddare Kafin ne bacci, na yi alula, na yi sallah nafila raka'a biyu, sai yanzu na sai ce to Ubangiji, na yi niyyar wankan tsarki, wankan ciki, ba wankan janaba ba, wankan janabar ruhi, ba wankan janaban gangan jiki ba. Ka san janabar ruhi ko? Kana aikata zunubi ka zama mai janaba a ruhi. Kana aikata kaba'ira ka zama mai janaba a ruhi. Saboda yanzu kayan niyyar wankan tsarki, wankan janaban zuciya, wankan janaban ruhi, ba wankan janaban gangan jiki ba. An ji wannan? Sai ka ce to Allah, zan yi sharaɗi da kai don neman kusanci. Sharaɗin shine zunuban da nake aikatawa duka, da wanda na hararo da wanda ban hararo ba, yau zan musu sharaɗin ainihin jumla duka, zan dake shi da babban gora. Allah, na yi sharaɗi da kai, ba zan ƙara aikatawa ba daga yau. Amma Allah, aikatawa ko rashin aikatawa wannan kuma yana hannunka, ni bawanka ne mai rauni. Ka yi musharaɗa kenan, ka yi sharaɗi da Allah, zaka menene? Ka daina aikata zunuban. Yanzu ba baka gano zunuban ba, hanyar gano muke su abi. Sai mataki na biyu, sai muhasabatal anfasi. Ai ba shi ba kai, sai muraqaba. To yanzu da ka ɗauka sharaɗinka da Allah, wani mataki ka ɗauka don ganin wannan sharaɗi ya tabbata? To shine muraqaba. Me muraqaba? Shine duk abin da ka kalla ka gane idan Allah ne yana kallon ka. Duk abin da ka kalla, sunan wannan abin kyamaran Allah yana kallon ka. Karka ce ta waje a har ta ciki, kar ka ce ta gaba a har ta baya, kar ka ce a wajenka a har cikinka. Bari maka hanya mafi sauƙi, ka ɗauka duk kofan gashin jikinka, duk gashi ɗaya ka ɗauka kyamara Allah ce, tana ɗaukan hoton cikinka, tana kai mahadar Allah ana rikodin dukkan su ma na jikinka kowane ɗaya. Kaga kenan Allah yana kallon da baka kallo ko? Gano mun bayanka yanzu, tsakiyan kwarin bayanka, abu ne mai sauƙi. To kyamarorin Allah guda nawa ne a garin bayanka kenan? Akalla kaman guda 100,000 ko? Ko akalla ma mu ce kaman dai 1,000. Dan na tabbatar da suman bayanka zai, kofofin gashi a bayanka zai dubu. Ko ba zai ba? Ka san kowane ɗan adam yana da gashi 124,000 ne a jikinsa. To kaga kyamarori 124,000 kenan kowane mutum yake da shi na hadar Allah wacce aka kafa a jikinsa. Hadara tana rikodin ayyukanka. To bayan na ciki wanda suke hasko ciki, wanda kai baka suka hasko ba, Allah ma ya ga maka ma alfizu min qawli illa lillahi raqibun atidun. Raqibu da atidun nan suna nan, su suke juye kyamarorin. To bayan nan kuma sai kyamarorin waje. Ai duk suman gashi na kyamaran ka ne na waje, duk suman gashin kyamarori na ne na waje, suna hasko cikinka, suna haska wajen wani. Sannan duk abin da ka kalla ga sunan duk kyamarori ne. In ma baka yadda baka je banki zaka gane wannan karatun. Ba banki suna da wasu kyamarori su silent cameras ba, a angles haka ake sa su. Duk motsin mutum a bankin suna ɗauka. Ana akwai ko babu? To ba ma na banki ba, akwai permanent ones. Akwai kamarori wanda ƙasashen da suka ci gaba suka kirkira sannan permanent, duk motsin da kake a ƙasan ana ɗaukan hotonka. Akwai ƙasashen da suka fi shekara 100 da wannan ci gaban. Da za a ɗauko waɗannan kyamarorin, abin da ya faru shekara 100, duk wani motsin wani a ƙasan yana na a record. Akwai ƙasashen da suka ci gaba. Wai ɗan adam ne wannan kuma sai Allah gagara yi? Eh? Wannan shi ne abin da ya kamata ka gane. Sadaka idan ɗin nan mutane duka kyamarorin Allah ne, kunnuwansu, komai da komai haka. Sadaka duk suna kallon ka. To sadaka yanzu duk abin da ka kalla ko ka kaddara kawai Allah ne kai ido huɗu da shi. Ba shi ne an ta'budallaha ka annaka tarahu ba? Shi ne ka annaka tarahu ai. Duk abin da ka kalla ka gane Allah, kun yi kur ido huɗu da Allah, sai ka ce subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. In ma da kai haka za ka ɗauka sai ka ce, sai ka gane a'a ai abin ma kyamara ne, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Ko kai haka za ka ɗauki kuɗin wani sai gane a'a ai kuɗin ma kyamara ne, sai ka ce subhanallah inna lillahi wa inna ilaihi. Kai haka za ka taɓa wani abu na haramun sai gane a'a ai abin ma yana kallo a shi. Wannan shine diraman wata mata da wani bawan Allah. Wata mata, matan malami, sai wani bawan Allah fasiki sai yana ta neman ta da lalata, kullum ta wuce yana ta neman ta da lalata, da lalata. Shikenan sai wata ran sai ta ce to har ya samu damar magana da ita, ina son kaza kaza kaza. Ta ce ai ba wani abu ne mai sauƙi, Karka damu. Mu samu wuri kawai boyayye yanda ba wanda zai gamu. Ya ce haka ne, an gama, an gama. To mu je hotel kaza ko wuri kaza, kamar mu ne yanzu a ce a je hotel. To a je wuri kaza aka je. Ya ce to ka rufe ko ina inda ba wanda zai gamu. Ya rufe ƙofa, ya rufe ƙofa. Ita ce akwai sauran kafafe da yawa ana kallon mu, ka rufe ko ina, na maka alƙawari. Ya duba, ya duba ga ko ina dai are. Sai ta ce wallahi akwai sauran muwawaka ka ƙofofi ana kallon mu. Ta ce me? Ta ce ni da kai muna kallon juna. Sai shiru. Sai ce hakan. To yanzu fa to rufe idon ka, nima rufe nawa. To aka daddaure ido da kyalle, abin zai yiwu? Sai ta ce akwai sauran fa ƙofofi. Me ƙofofin? Ta ce duk ko ina idan Allah ne, duk yana kallon mu. Yadda yadda zaka ka toshe idan Allah kare kalle mu. Ana cika wannan sharaɗin shi kenan an gama. Ashe wali ya ce da wannan kalmar sai Allah ya daki zuciyarsa da wannan kalmar nata. Sai ji kawai cikin shaka marawa kar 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 kar. Sai ya fashe da kuka, ya fashe da ihu, ya kwance idan sai ya zumbuda da gudu. Shikenan silan tuban shi kenan ya bari har abada. Ya zama mutumin kirki. Wannan shine irin muraqabar da ake so bawa mumini duk inda yake dinga jin haka da Allah. Shine ma'anar anta Abdullahi ka annaka tarahu. Duk motsinka Allah na kallon ka ta me ta komai. Kar ka tsaya kirkirga da rarraba, a za ka sha wuya ta komai. Komai ka gani kawai Allah yana da kyamara, yana da signal na kyamara da lenses a wannan abin yana kallon ka kur. Wannan kai yaƙini. Allah wanda yake jin irin wannan motsin yana tafiya haka kullun tsuru da muzu cikin kyamarar Allah, sama ƙasa ko da arewa gaba da yamma cikin shi da waje, da Allah zai iya saba ma Allah. To wannan shine muraqabatul anfas. Muraqaba kin. Duk numfashinka in zaka shaka ka shaka a nitse, in zaka fyace ka fyace a nitse. To bayan kayi wannan kayi sharadi nawa kenan? Kayi sharadi bi. Sai mujahadatun nafs, mataki na uku kenan. Shi ko mujahada shine yaƙi da bala'i da tunkuɗewa. Shaidan da ya ce kai ka zo nan wajen baka isa ba, wallahi kalli can. Zai ce maka ai wance ne ba Allah ba ne. Kana kalla sai ka ga wata budurwa kyakkyawa, sai ka je zaka fara sha'awanta. To sai mujahada, sai ka ce mu zuciya ƙarya kike, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah, sai ka rufe ido ku sun koyar da kai. In shaidan ya ƙara cewa kalli nan, sai ka ce ka ma fasa, sai ka koma gida kawai. To kuma in kasuwa kuma zaka je fa kuma gida baka ba da nace ba ne ba, yanzu ya za a kenan. To haka ba za ka dunkula ka je kasuwa ka dan su koyar da kai kasa kasa, kana la hawla wala quwwata illa billah, la duk wacce ka gani kai haka la hawla wala quwwata illa billah, la hawla. Kar ka bari wani ya ji ka za a ce kawo ka ci. Ka dinga yi a cikin zuciyarka kasa kasa kana la hawla wala quwwata illa billah. Ma'ana ka shiga ragan shedan, yanzu kana tsakanin Allah da shedan ne. Duk wanda zuciyarka ta karkata shi zai ɗauka ba. Mala'iku na dakon ka, su ne ‘yan gadin Allah. Domin kana yin wannan zai ce to raƙibu da atu da eto bismillah aiki ya zo. Ita kuma kana wannan, ita kuma nafsu za ta ce mashi nan eh mai gida eh to fa aiki ya same mu. In mu yadda ya kai mun shiga uku, dan irin shi ɗaya zai ƙona mu dubu. So da ka mu tsare shi, nafsu za ta ce ko an zo nan wurin eh to yana nema ya mu mugunta ne, sai ta nemo ɗauki. Sai ta kawo ƙaranka wurin mai gidanta shedan, ta kawo ƙaranka wurin ƴarta hawa, ta kawo ƙaranka wurin ƙawarta duniya. Sai da ce to ku samu na hannu a wannan aikin. Wannan ya ɗauko ruwan dafa mu. Sai a ce duniya ta buɗo maka, shedan ya dandaro maka, nafsu ta dinga ƙawata maka hawa, ta dinga ƙawata maka sarrai. Ta kuma nafsu tana ƙoƙarin sai ta karkatar ta ke zuwa sarran. Duniya ta maka kyale-kyale. Inda kana ganin wani abu mummuna yanzu ka gani sai ka gani shi ya kyalau, ya yi shining. Inda akwai ta shadda wanda ba ta taba baka sha'awa ba, yanzu kana kallon sai ka ce kai it's very good, so so good, sai ka saya. A to an fara cin nasara, an samu matsala. To haka wannan shine mujahada, sai ke ta yaƙi duk abin da shaɗan ya wafto ka yanke, abin da nafsa ta kawo ka yanke, abin da duniya ta gitto maka ka yanke. Haka za su maka taron dangi. Abin da hawa ta keto sai ka bi san rai ka yanke. Ka samu takubba guda uku masu kaifi ko guda biyu masu kaifi. Akwai takobin ta'awuzi, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Idan ka ji tunani ya zo maka kai tsaye na shaitan, na ka jangula Allah ko ka saba ma Allah ko ka fasa, zai ce maka kai wannan abu ya fi ƙarfin ka.
Su waliyan masu aqdabu ma sai sun yi da gaske, kai dan tatsitsin ka yaushe zaka iya? Sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka san daga shaitan ka faya mishi mari kenan. Ba zai haƙura ba, zai je karo shiri ne. Eh, ba zai haƙura ba. In ka ji nafsi na ce maka kai ɗan ƙanƙanin ka da kai irin wannan lamari ma ai bayan Allah na gaskiya ne suke yi, kai bawan Allah ƙarya ba abin da zaka iya, gara ma ka sake jikinka ka ɗan sai ka ɗan warwasa, shekarun ka ɗan nawa ne, ɗan 30 ɗin, ɗan 20 ɗin, ɗan kaza kaza, ai wannan sai tsofo ɗan shekara 60 ko 70 ko 80 shine zai iya wannan aiki. Sai ka nafsu ne to sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Shi kuma takubin da ake datsa ta da shi kenan. Da nafsu da hawa takubin la haula wala quwwata ake datsa shi. Da duniya da shedan, duniya masha Allahu la quwwata illa billah ake datsa ta da shi. Shedan kuma ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kana jin kowanne waridi in ya zo sai ka sa ka yanki. To ka ji na shedan, ka ji na nafsu. Duniya kuma ita kuma kyalkyal banzaci. Da abin da kaga ya maka kyalkyal a zuciya to duniya ce ita kuma ta shigo wannan abu. Mota ka gani ta burge ka, gida ka gani ta burge ka, diresin ka gani ne burge ka, a kuɗi ka gani falfal ana kirgawa, sai a ce maka wannan ai sai yan maza yan nema, ba kai rago soko ba. Duniya kenan shi'uma. Wai tana so ka fasa wannan shirin, wai shirin ba naka ba ne, ka tsindima kawai neman duniya fafa. To sai ka ce masha Allah la quwwata illa billah. To ka kai ƙarar duniya wurin Allah ke. In kuma ka ji ana cewa kai irin wannan lamarin ɗan ƙarya-ƙaryen nan, a sai ka ɗan taɓa ake cin abinci, ɗan kauce-kauce hanyar nan ka yi istighfari an jima, to hawa kenan, tana so ka bi son zuciya. Ta ma sai ka mata la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To haka za wunin ka guda haka za ka ta wannan yaƙi. Wannan shine mujahadatun nafs, shine jihadul akbarin da annabi ya faɗa, ya ce jihadin nafsin nan da ya ce shine jihadi mafi girma. To bayan ka gama wannan wuni guda sai ka zo da daddare, daidai lokacin da je ka zauna kai musharaɗa, sai ka zo sai ka zauna da Allah, sai ka ce to Allah na dawo, wallahi Allah dama dai na gaya maka, na ce aikatawa da rashin aikatawa duka yana hannunka ne, ni bawa ne gare ka, la haula li wala quwwata illa laka. In ka so maka karanta mu'awwali dan kama Allah ikirarin cewa komai na shi ne ba naka ba ne. Bayan ka karanta sai ka ce to Allah mun yi sharadi, amma nafsu ta ja ni na saba, na yi kaza na yi, to a nan ne za ka gano abin da kake aikatawa. Tun daga lokacin da kai musharaɗa, wance ta zame, ka kalli wance, ka taɓi kuɗin wani, ka ɗan zalunci wani, ka yi zagi, ka yi ci naman wani, ka yi giba wani, ka yi ƙarya wani, ka yi kaza, duk sai ka talasaftawa, sai ka kasa zunuban kashi biyu, waɗanne ne haɗaya, wanne ne sagha'ir, wanne ne kaba'ir. A cikin zunuban su wane ne yan kurakurai ƙanana, su wanne ne zunubai, su wanne ne kaba'ira, manya-manyan zunubai gudiga gudiga ɗin. To bayan duk ka tace, to anan ne za ka gano menene ya fi jan zuciyarka, wanne ne yake yawa, wanne ne ka fi aikatawa. Sannan duk wannan zunuban da ka aikata da haɗaya da saga'ir, wanne ne ya fi alaƙa da duniya, wanne ne ya fi alaƙa da nafsu, wanne ne ya fi alaƙa da ainihin shaiɗan, wanne ne ya fi alaƙa da hawa. Wanda ya fi yawa, to wannan abin ya fi ƙarfi a tattare da kai kenan. Kajin da ake gano kai a natse. To bayan ka yi duka ka gaggano ajinka cewa hawa ce ta fi tasiri a yau, ko nafsu ce ta fi tasiri a yau, ko shaiɗan ne ya fi tasiri gare ka a yau, ko duniya ce ta fi tasiri gare ka a yau, duka ka gano eh. To sannan sai ka zo sai ka muhasabatul am, sai ka yi muhasaba. Muhasaba shine yanzu ka tada dattin wuri ɗaya, sai ka ɗauko cirbin ka zungureri, sai ka ce to Ubangiji waɗannan ba za su kwana ba, zunuban kenan. Sai ka ce Allah za a babbake su yau. Sai ka ɗauko cirbinka sai ka ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Kaji inda zaka kawo istighfari mai wa atubu ilayhi kenan. Kanana ta istighfari mai wa atubu ilayhi so 100. Ai asalin hadisin istighfarin da muke na wazifa akwai wa atubu ilayhi a ƙarshe. An ta mai shoja ne mai isa ba ƙarasa wa atubu ilayhi ba, ya ce saboda kar mu zamto makarata wurin Allah. Ba kowa kai makamun tuba ba, idan kulle ga mu Allah ya tuba kuma kulle yana aikatawa, za mu zama makaratawa Allah. Allah ba abokin wasan mu ba ne. To daga yau in ka yi niyan zaka fara tafiya ta wannan sigar, to daga nan wa atubu ilayhi sai shiga cikin istighfarin ka, amma ba a cikin wazifa ba, a wuridin ka na dare. Istighfari 100 kacal ya ishe ka.
Kana nanata wa atubu ilaihi, ina ƙara jaddada tuba gare ka ya Allah. In kai 100 to an babbake waɗannan zunuban gaba ɗaya, wallahi tallahi ba ɗayan da zai kwana. Kuma zuciyarka za ta koma fes tas fiye da jiya. Daga nan sai ka ce to Allah na ƙara ɗora azama, za mu ƙara tunkarin gobe kuma, amma goben ma tana hannunka ne ya Allah. Haka fa za ku yi ta yi. Goben kana ɗora ɗamara, shaɗan ya tarkake ka, nafsu ta biyo shi baya, ainihin duniya ta zo ta mamayo ka, ainihin haka za ku ta rigima nan, ku ta yaƙi, ku ta yaƙi, har sai ka musu datsan kuɓewa, sai ka musu dandatsan ƙashi, sai ka musu ligi-ligi, sai ka musu dukan sakwara, sai zamto kowanne ba su da tasiri a tattare da kai. To daga nan sai ka fara tattake wayansu kana wucewa. Na rantse maka da Allah, idan za ka irin wannan tafiyar, wallahi wallahi ba wata ba, sati ɗaya yawa sai ka fara gane ina ka tunkara a wurin Allah. Wallahi sati ɗaya. Abin da ya sake ne ka kana karanta lazimi baka canza ba, har yanzu dai kaman jiya yau. Shekaran ka guda da karɓan ɗarika, har yanzu dai kana nan, kai ba je, kai ba wankakke ba, kai ba mai datti ba, ko ba ka wani. Kullun jika jika wankin yara. To ba ka irin wannan tafiyar ci. To ka ji tasirin istighfari wurin wankin zuciya, wurin tafiya wurin Allah. Allah ka wanke mu zukatan mu alfarman Maulana Rasulullahi. Saboda ba zai yi mu wuce salati ba, balantana shi ko mu ji aikin shi da tasirin shi da yanda ake yi, balantana ko mu je hailala kila sai zama rana ita yau za mu daura. Yanzu mun ɗauki hadisi biyu kadai mun yi wakin da su, mun tattauna, mun yi munakasha akan su da aikin su wurin tasirin wankin zuciya da kuma ainihin gyaran zuciya da falalan ainihin su wurin karantawa, da kuma yanda ake musharada da mujahada da muha'ai da menene da muraqaba da muhasaba, ko sharadi da Allah ba zan yi kaza ba, yaƙi da zuciya da nafsu da shedan da hawa, cewa ainihin kar su ja ka ka aikata. Sannan sai kusancinka da Allah, kana kallon shi a komai, yana kallon ka, dan ka tabbatar yana kallon ka bisa ga cika alƙawarin jiya. Sannan da daddare kuma menene kasuwa, me riba, me faɗuwa, sai ka zo kai kanka hisabi. Shi ne ma'anar hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sai na ke cewa kuma kanku hisabi fatan a duniya kafin ku je lahira. Aka ce ya Umar kaman ya, shine sai ba da wannan. Kullun da daren zaka yi bacci ka gano zunubai nawa kai, sai ka ƙone su. Ladan aikin lada nawa kai za a tura maka su a mizani. Ran alkiyama ba malakan da ya sai tambaye ka. Kama kanka hisabi ka gama. Idan kullun kana wannan aiki sai ka je lahira, da Allah wa za a gwada aikin, wa za a gwada? Babu. Duk ka kona bakaken sauran farare. So da idan ka je me za a je? Ba ruwanka da hisabi, ba ruwanka da siradi, wai irin kikika kadina wani tsallake siradi, ba ruwanka da gwajin aiki. Kana cin wanda za a sa sa ƙarƙashin idon al'arshi yau malazila illa sallahu. Kana daga cikin farkon shiga aljanna tare da Maulana Rasulullahi. Za ka shiga aljanna ba hisabi ba gwaji. Amma wa zai samu wannan darajan? Sai mai yin wannan aikin kullum. Ka ji tasirin karɓan tsarika kenan. Saboda tsarika kullum sai ka yi wannan aikin. Wanda bai karɓi ɗariƙa ba, kaga dai yana nan dai a jika jikan shi, ko ba haka ba ne? Ba mu ce ba yayi ba, yana yi, ba mu ce ba lada ba da lada, ba mu ce ba wankin zunubai ba, akwai. Amma samun garanti da samun tsarkaka da warkaka sai yi da kullum. Allah ka wanke mu duka alfarmar sayyidina Rasulullahi, da samu cika da imani, da samu gama lafiya. Allah ka bi mu da aikan mu alfarmar Maulana Rasulullahi. Za mu tsaya a nan insha Allah, mu sati ne sama sai mu ci gaba da inda muka tsaya. Akwai mai tambaya? Ma tambaya ko? اللهم صل على سيدنا محمد لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.